Ga wannan labarin. Hukumar EFCC ta cafke tsohon ministan sufurin jiragen sama a Najeriya bisa zarginsa da badakalar maƙudan kuɗaɗe da suka haura sama da biliyan 8. Rahotannin da suka ɓulla a wannan rana ta Talata 23 ga watan 4 na shekarar 2024 sun tabbatar da cewar tsohon ministan ma'aikatar sufurin jiragen sama a Najeriya, wato Hadi Sirika, ya gurfana a babban ofishin hukumar EFCC da ke birnin tarayyar Abuja a wannan rana, wanda kuma ya amsa tambayoyi da ake zarginsa na badakalar kuɗaɗe da suka tasamma sama da biliyan 8, waɗanda aka yi zargin an yi harƙallar kwangila da su da wani kamfani wanda kamfanin mallakin ƙaninsa ne, wato Abubakar Sirika, inda aka yi zargin ya haɗa baki da ƙanin nasa Abubakar Sirika, wanda shine mamallakin wani kamfanin kwangila, domin gudanar da mabambantan ayyuka a Najeriya. Cikin tuhume-tuhumen da aka yi wa Hadi Sirika sun haɗa da zargin haɗin baki da ɗan uwan nasa mamallakin wancan kamfani wajen yin badakala da kuɗin gwamnati, da kuma zargin halasta kuɗin haramun, da zargin cin amanar aiki, da kuma zargin karkatar da kuɗin gwamnati, wato dukiyar gwamnati, aka zalika kuma da zargin ƙarin maƙudan kuɗaɗe akan kuɗin kwangilar da aka fitar, inda zuwa yanzu wasu rahotannin a gefe suka tabbatar da cewar tuni jami'an hukumar ta EFCC daman suka kama ƙanin nasa, wato Abubakar Sirika, tun a ranar 4 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da ya gabata, wanda kuma ya tabbatar da cewar ƙwarai yayan nasa ya bashi waccan kwangila, wanda an biya kuɗaɗen, kawo yanzu kuma ba a gudanar da aikin ba, inda ya bayani dalla-dalla a hannun hukumar. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.